Shugaban masana'antar Kannywood na Najeriya ya ziyarci wani babban taro da aka yi a kudancin Najeriya, inda mutane da dama sun yi alfahari da zuwansa, inda aka bashi abin magana domin ya yi jawabi a matsayinsa na shugaban masana'antar Kannywood, inda ya furta jawabai masu daɗi kuma masu tausawa kuma masu sa nishaɗi, inda mafi yawanci duk wanda ya ziyarci wannan taro ya ji daɗin wannan jawabi da shugaban masana'antar Kannywood na Najeriya ya yi, wanda mafi yawanci har yanzu tun da aka naɗa shi a matsayin shugaban masana'antar Kannywood ya kawo ci gaba a masana'antar Kannywood da yawa fiye da mutane a baya waɗanda ba su taɓuka komai ba. Ai yanzu haka mutane da yawa sun ji daɗin wannan shugabanci da aka bashi na masana'antar Kannywood. Yadda ku ci gaba da bibiyar mu har zuwa ƙarshen wannan bidiyo domin mu saka muku jawabin da ya gudanar. Wannan jawabi da ya yi matuƙar farantawa mutane da yawa, sakamakon wannan farantawa da ya yi, hakan ya sa shi ya samu kyaututtuka da yawa. Wannan jawabi da ya gudanar a wannan taro ya ƙara masa masoya da yawa. Haka zalika waɗanda ma ba su san shi ba a kudancin yankin Najeriya ma a yanzu haka sun san shi, sabida jawabin da ya yi ya yi matuƙar ba wa mutane sha'awa. Wasu da dama sun yi sha'awar shigowa masana'antar Kannywood, yadda aka yi ya gyara masana'antar Kannywood. Duk wata ɓarna da aka sani a cikin masana'antar Kannywood an yi ƙoƙari a gabatar a kau da ita a cikin masana'antar Kannywood. Yanzu masana'antar Kannywood ta zama tsaftatacciyar masana'anta wacce za a ɗaga ta a yi alfahari da ita.